A yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin ciki da salamar ruhi dangane da sakin ɗaliban sakandaren 'yan mata ta garin Maga da ke jihar Kebbi. Sai dai shugaban kokas na wakilan majalisar tarayya na Arewa Alhassan Ado Doguwa ya ce bai ga amfanin zamansa a majalisa ba, muddin 'yan Najeriya suna kwana cikin fargaba saboda zubar da jininsu a kulli yaumin.
Tunda majalisa ta zama kawai ta 'yan anshin shata, ta zama za ta yi magana ba a ji ta ba, ta nemi a gyara ba a gyara ba, ta yi doka ba a aiwatar da dokar ba, ta ba da resolution ba a yi aiki da resolution nata ba. To menene amfanin a ci gaba da zama a majalisar? Kaga babu wani abu da ya rage kawai illa mu rufe majalisar, mu koma mu haɗa kanmu da talakawa a garuruwan mu, mu kafa tsari ko da na tsarin 'yan ƙato da gora ne, kowa ya ceci kansa, mu tsare kanmu da kanmu.
To idan an kubuto fufu wancan wanda suka sace sun, mutum nawa aka kashe ko mutum nawa aka raunata? Idan kuma ba yaƙi aka yi da su ba, to nawa aka biya? To kaga wannan abu ne wanda yake nuni yake kama da wasan kwaikwayo.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na jihar Sokoto ya ce bai yarda a cire wa muhimman mutane jami'an 'yan sanda ba, domin in haka ta faru su ne za su zama rukuni na gaba da 'yan bindigar za su riƙa kai wa farmaki.
I have to disagree with the idea of withdrawing police aids to VIPs.
Wannan abun da kai Tinubu da ka dawo da ɗan sandan Najeriya darajarsa da kimarsa da martabarsa, gata kawai ɗan sanda su koma ɓangaren kula da haƙoƙin mutane da rayukansu, su ba tsaro ga ƙasa, tsaro ba ga tsirarin mutane ba, wa'yansu maha'inta ne, wa'yansu ma ɓarayi ne, sun yi zamba cikin aminci.
Gabar da zargin cin hanci da almubazzaranci da dukiyar jama'a ya mamaye gwamnatin jihar Jigawa. Gwamna Umar Namadi Ɗanmodi ya gabatar da kasafin kuɗin shekara mai kamawa ta 2026 da ya tasamma sama da naira miliyan 900,000, wadda manyan ayyuka suka samu kaso mafi tsoka. Muna tafe da wasu muhimman batutuwa a da'irar mulki da siyasar Kano.
Wannan iya shegen da wannan dakikancin ya kamata izo ƙarshe, ba kuma wani ja'iri da ya isa izo ya haddasa mana fitinar da za ta sake jawo mana rashin nasara a nan gaba.
Ba ta daidai a harkar tafi da harkokin gwamnatinta sai rusa dukiya al'ummar jihar Kano da keta musu haddi.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin ciki da jin daɗinsa a game da ceto ɗaliban sakandaren 'yan mata ta garin Maga da ke jihar Kebbi, wanda ya ce a yanzu ne ya samu salamar ruhi da nutsuwa. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne bayan samun rahoton tabbacin sakin waɗannan ɗalibai daga hukumomin tsaro, yana mai faɗin cewa ba zai taɓa rantsawa ba har sai sauran waɗanda aka sace a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan sun shaƙi iskar 'yanci. Ko da dai ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ce sai da suka yi aron gama irin ta kare jini biri jini sannan suka ci nasarar kwato waɗannan 'yan mata. To amma yunkuri da nasarar dawo da waɗannan ɗalibai ya janyo wa shugaban ƙasa wata karramawa da martabawa daga wasu 'yan Najeriya, suna masu fayyace cewa sun gamsu shugaban ƙasar yana damuwa da halin da talakawansa ke ciki. Koda a kalaman Malam Nura Hassan Ungogo, lallai shugaban ƙasar ya cancanci yabo sakamakon yadda a baya-bayan nan ya bayar da umarnin a ɗauki sabbin jami'an 'yan sanda 30,000, ya kuma bayar da umarnin a janye duk wasu 'yan sanda da suke gadin muhimman mutane na alfarma a mayar da su zuwa bakin aiki na kare rayuwa da dukiyoyin jama'a.
Mai girman shugaban kasa, ka abin da ɗan Najeriya ya kamata ya jinjina ma dangane da harkar tsaro, kana iya bakin yanka wallahi. Wannan shi ka ƙara tabbatarwa in Najeriya da gaske kake dangane da harkar tsaro, musamman da kace 'yan sanda su koma bakin aikinsu, su koma ɓangaren kula da haƙoƙin mutane da rayukansu, su ba tsaro ga ƙasa, tsaro ba ga tsirarin mutane ba, wa'yansu maha'inta ne, wa'yansu ma ɓarayi ne, sun yi zamba cikin aminci. An tabbatar da laifuffukansu, an musu hukunci. Kaga ɗan sanda zo iya buɗe ma ƙofa, iya sara mar, iya buɗe ma falon gidansa, iya sara mar, iya buɗe ma gate ɗin gidansa. Ɗan sanda shi na ba kuɗin cefa ne je kasuwa je ya musu ya dawo, saboda zubar da mutunci, saboda zubar da daraja.
Shi yasa farar hula ya raina ɗan sanda a yanzu wannan mara da yake. Da kaga ɗan sanda guda ɗaya a layin ku ka dinga tsima kana karkarwa kenan, shiga gida ake rufe, saboda a lokacin ɗan sanda iya da kima, iya da daraja. Amma kiri da mazo 'yan sanda suka zubar da mutuncin kansu. Inda ake tsoron jami'in tsaro na farin kaya DSS, ba shakkar ɗan sanda. Kai yanzu inda ake tsoron civil defense ba shakkar ɗan sanda, saboda ya riga ya zubar da kimarsa, ya zubar da darajarsa. Wannan abun da kai Tinubu da ka dawo da ɗan sandan Najeriya darajarsa da kimarsa da martabarsa, gata kawai ɗan sanda. Kuma wannan umarnin duk kwamishinan 'yan sanda da yake jihohin Najeriya 36 har da Abuja, ka ba DPOs, duk wani ɗan sanda da yake station ya zo ya sani idawo aiki. Shugaban ƙasa ya ce civil defense in suna buƙatar tsaro, civil defense ije ba su tsaro, ba ɗan sanda ba. Ɗan sanda da DSS su za su wanzar da tsaro a Najeriya in aka ba su wuƙa da nama, kamar da aka wa soja gata a Najeriya. Ka ba su wuƙa da nama, ka ba su motoci, ka ba su kayan aiki. Duk inda wannan marasa mutuncin 'yan iskan 'yan ta'addan suke, duk inda suke, wallahi sai sun nemo su, sai sun yi maganin su. Wannan shine abin da kai na daidai, Tinubu, mu jinjina ma kuma mu taya kai da addu'a, kuma mu mara mu ba mu aje bambance bambancen siyasa. Wallahi muna goyon baka 100%.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah masu fayyace gaskiya ko mai ɗaci. To amma ta ɓangaren wannan yunkuri na janye jami'an 'yan sanda daga muhimman mutane, an jiyo Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na Sokoto yana jan hankali a dandamalin majalisa akan matsalar da ka iya biyo bayan wannan mataki. A cewarsa ba a rabu da bukar ba za a iya haifar habu. Sanata Wamakko ya ce bai yarda da ƙudurin janye jami'an 'yan sanda daga muhimman mutane ba, domin idan aka yi haka an buɗe ƙofa ne ga 'yan bindiga su riƙa kai musu farmaki, tunda dai ba su da masu ba su kariya.
Finally, Mr. President, I'm afraid I have to disagree with the idea of withdrawing police aids to VIPs. That is going to put another danger because the VIPs are going to be the next target and they again, government will come back and revise the policy.
To amma abin tambayar a nan shine, shin daman jami'an 'yan sanda suna da kayan aiki ko bindigogi na ƙwarai da suka yi daidai da makaman da ake gani a hannun 'yan ta'adda? Amsar wannan tambaya tana iya zama hujja ko izina akan masu mulki wajen sanin matakin ɗauka na gaske domin kare rayuwar al'umma ba da fatar baki ba. Idan ka koma wancan ɓangare na ceto 'yan makaranta, ta wace hanya aka bi ne wajen ceto waɗannan mata da aka yi garkuwa da su, kuma nawa aka biya kuɗin fansa? Shin anya hakan ba wani wasan kwaikwayo ba ne don kawar da hankalin mutanen ƙasa? Duk da cewa gwamnan jihar Kebbi ya fayyace cewa ba a biya ko sisin kwabo kafin sako waɗannan 'yan mata ba, amma dai waɗannan tambayoyi su ne jam'iyyar ADC mai hamayya take yi wa gwamnati, kamar yadda kakakinta Alhaji Faisal Kabir ke shaida wa duniya.
To na farko dai mu jam'iyyar ADC muna mika jaje da alhini ga iyayen yara, musamman talakawan Najeriya da Allah ya jarabce su da wannan gwamnatin wadda take wasan kwaikwayo da rayukan 'ya'yansu. Domin wannan abin da yake faruwa na sata yara tare da dawo da su abu ne wanda ya kama da wasan kwaikwayo. Abu ne wanda ba a ji a ce an sace yaran mutane, an je an rafa wanda ya sace su, ba a san wanda ya sace su ba, kuma sai an dan ɗauki kwana 2 3 sai kaga an dawo da su, an ce gashi an je an kubuto su. To idan an kubuto su, su wancan wanda suka sace sun mutum nawa aka kashe ko mutum nawa aka raunata? Idan kuma ba yaƙi aka yi da su ba, to nawa aka biya? Sai ka ji gwamnati wani lokacin ma tana cewa wai yaran ne suka kubuto da kansu, yaran ne suka gudo daga hannun wa'annan wanda suka sace su. To kaga wannan abu ne wanda yake nuna yake kama da wasan kwaikwayo, kuma abu ne wanda yake nuna cewa wannan gwamnati kwata-kwata maganar rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba shi ne a gabanta ba. To don haka muna kira ga dukkanin 'yan Najeriya da su tabbatar da cewa kowa yana da katin zaɓensa, ya tanade shi, ya ajiye shi domin kawo mutanen da za su kula da dukiyarsu da rayuwarsa. Kuma ya kamata gwamnati ta fito ta yi mutane bayani cewa ta sani cewa fa yadda suke son 'ya'yansu, suke killace 'ya'yansu, suka ɗauke 'ya'yansu suka kai su ƙasashen waje, kowa haka yake ƙaunar 'ya'yansa. Kuma wannan su haƙƙi ne Allah ya ɗora musu akan cewa ko su kare dukiyar al'umma da rayukansu. Kuma wallahi tun daga nan daga 2027 ba a fara musu hisabi, domin ɗaya jam'iyyar APC ba ta ci ko kujera ɗaya ba da yardar Ubangiji. Yadda suke mai da hankalin su akan fatar dukiyar al'umma, in Allah ya da za su gama fatar dukiyar al'ummar. Kuma 'yan siyasa da suka raba dukiyar al'ummar dama mutane ne wanda ba su da kima, ba su da daraja, ba su da mutunci a idan talakawa. Mutane ne wanda suka san cewa ƙarshen su ya ƙare, shine yanzu suke koma su gaba fansho ɗinsu a hannun jam'iyyar APC.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Ko da Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya cikin wata matsaya da ta cimmawa a wani zama na musamman yau Laraba, da murya ɗaya ta gamsu cewa lamura ƙara taɓarɓarewa suke yi, kuma dole a yi wa fannin tsaron garan bawul domin sajewa da muradin nauyin da ya rataya a wuyan gwamnati na kare rayuwa da dukiyoyin jama'a.
Da yake gabanin haka a zaman majalisar na jiya Talata an jiyo wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa kuma shugaban kwamitin caucus na 'yan majalisar da suka fito daga yankin Arewa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yana bayyana damuwa da takaici kan halin da talakawa suka tsinci kansu a ciki na ni'yasu. Manoma ba sa iya zuwa gonaki, masu ibada a masallatai da cocina kullum rayuwa suke yi ta tararradi da fargaba, wanda bai ga amfanin zamansa a wannan zaure gabar da waɗanda suke wakilta ke cikin tsakanin rayuwa da mutuwa ba a kowane lokaci. A dogon jawabin sana harshen Turanci cike da alhini ya bayyana cewa ko da ta kama a garkame majalisa ya kyauta su yi haka har sai lokacin da ƙasar ta dawo hayyacinta, talakawa suka daina kwana cikin fargaba, musamman ma la'akari da ganin cewa abubuwan da suke yin dokoki a kansu ba wani tasiri suke yi ta fuskar aiwatarwa daga ɓangaren zartarwa ba. To amma dalilin wannan furuci na cewar a rufe majalisar gabaki ɗaya, wasu 'yan ƙasa sun jefa ayar tambayar cewa shin hakan ba zai mayar da hannun agogo baya ba, musamman a game da muhimmin aikin su na bibiyar ɓangaren zartarwa don ganin an yi abin da ya dace a kowane lokaci. Mu ma daga teburin baje haja mun jefa wa Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta wannan tambaya.
Abin da nake kira shine matuƙar gwamnati za ta ɗore a wannan yanayin da muke ciki, majalisa ta yi doka, musamman kamar doka ta kuɗi, appropriation, a ce yau saura wata ɗaya shekara ta ƙare ba a yi implementing appropriation law, wato dokar kuɗi ta ƙasa, kasafin kuɗi ba. Majalisa ta yi ƙuduri ko ta zartar da wani umarni da yawun 'yan Najeriya, mutanen da muke wakiltar su a zauren majalisa. Amma gwamnati ba ta yi aiki da wannan ƙudurin ko uzurin da muka bayar da yawun 'yan Najeriya ba. Kowa ba aikin da yake yi ya faɗo ne a hurumin tsarin mulkin Najeriya kuma ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. So kaga abin da nake faɗa baya buƙatan wani haske ko ƙarin bayani, tunda majalisa ta zama kawai ta 'yan anshin shata, ta zama za ta yi magana ba a ji ta ba, ta nemi a gyara ba a gyara ba, ta yi doka ba a aiwatar da dokar ba, ta ba da resolution ba a yi aiki da resolution nata ba. To menene amfanin a ci gaba da zama a majalisar? Kaga babu wani abu da ya rage kawai illa mu rufe majalisar, mu koma mu haɗa kanmu da talakawa a garuruwan mu, mu kafa tsari ko da na tsarin 'yan ƙato da gora ne, kowa ya ceci kansa, mu tsare kanmu da kanmu. Wannan shine abin da nake magana a kansa. Kuma maganar a rufe majalisa don saboda wata matsala ta ƙasa ko ta al'umma, ai ba wannan ce farau ba. Wannan kiran da na yi ba sabon al'amari ba ne. Ko a wannan majalisar tamu, sati 3 da suka wuce, majalisar ta rufe zamanta na sama da kwana 7, wanda idan ka hada ya hada kwanakin wata wajen kwana 10, kwanakin aikin majalisa wajen kwana 7 aka rufe majalisa saboda kawai 'yan kwangila a Najeriya sun zo ƙofar majalisa sun yi zanga-zanga, sun ce an zalunce su. Majalisa rufe zamanta ta ce sai gwamnati ta ɗauki mataki wajen warware haƙƙin 'yan kwangiloli akan haƙƙoƙinsu da suke bin gwamnati da suka yi ayyuka wa al'umma ba a biya ba. So ya ilahi dan warano, idan har majalisa za ta iya rufe zamanta na kwana 7 na aiki, legislative days, saboda kawai dan kwangila, dan kasuwa mai kuɗi, to dan menene majalisa ba za ta yi rufewa ba don tabbatar da haƙƙi da zaman lafiyar al'ummar Najeriya ta fuskar rashin tsaro da kuma yadda ake gallaza musu, ake silwantar da rayukansu a gidajensu da wuraren sana'a da wuraren ibada? Ba wani abu ne sabo ba. Abin da muke magana shine mu rufe zaman majalisar har sai lokacin da gwamnati ta yarda za ta yi aiki da mu a matsayin mu na 'yan majalisa a daidai tsarin da ake da shi na dimokuraɗiyya. Kuma kar ka manta, ina so in ƙara jaddadawa, dukkan wannan maganganun da nake faɗa ba wai ina faɗa ne idan na fita hayyaci na a matsayina na ɗan jam'iyyar APC ba. Har gobe ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ina alfahari a jihar Kano baki ɗaya, Doguwa da Tudun Wada tana cikin ƙananan hukumomin da suka kawo wa jam'iyyar APC nasara daga sama har ƙasa. Ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci ƙaramar hukumar Doguwa a zaɓen shugaban ƙasa. So kaga kenan idan har gwamnati na ko jam'iyyata ta samu kanta a ƙalubale irin wannan abin da ya shafi al'umma, to wannan ba zai hana kuma mutum ya buɗe bakinsa ya yi magana daidai da abin da haƙƙin mutane ya rataya a kansa ba. Ina yin wannan ne domin haƙƙin al'umma ya fi haƙƙin jam'iyya a kaina.
Right Honorable, sai wasu suke ganin faɗin gaskiya irin wannan yakan janyo baƙin jini ko rashin fahimta daga abokanan aiki. Da yawa wasu daga cikin wakilan majalisar ta yiwu ba su ji daɗin wannan lafazi naka ba, ganin ɗan jam'iyya mai mulki ne kai, amma kuma ka zaɓi ka faɗi wannan gaskiya.
To faɗin gaskiya dai yana ɗaya daga cikin haƙƙin da aka ɗora wa mutumin da aka ce sunansa wakili. Dole ka faɗi gaskiya, musamman gaskiyar da ta shafi makomar mutanen da suka tura ka wakilci. Kuma bana tsammanin akwai wani wanda zan yi baƙin jini a idonsa ya dame ni da ya wuce al'ummar da suka zaɓe ni, suka jefa mun ƙuri'a, na zama wakilinsu yau akalla shekara 36. Ɗan Warano. 36 a siyasa irin ta jihar Kano. Siyasa ta murza ƙasa a koda yaushe.
Amma yau shekara ta 36 na dan majalisar wakilai a majalisar tarayyar Najeriya. Ba na tsammanin zan sarayar da buƙata ko hakkin mutane na dan kawai ina gudun wani kadaransa ya ɓaci. APC kuwa ina cikinta har gobe, kuma ina cikin wanda suke alfahari da cewar ni dan APC ne. Wannan shine daidai da abin da Hausawa suke cewa, gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya, kuma shugaban kwamitin caucus na 'yan majalisar da suka fito daga arewacin Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano baki ɗaya, wadda za mu buɗe babin cece kucenta da maganar gwaruwar kan jagorori da mabiya a jam'iyyar APC akan batun wanda zai yi mata takarar gwamna. Shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Sale Kalakawo, ya shigo ɗauke da wata shawara ga jagorori da dukkanin magoya baya.
Kai da ka zo kake faɗa akan Sanata Barau, yanzu idan Murtala ya ce ba zai mara wa Barau baya ba, Barau ya samu takara. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce ba zai mara wa Barau ba, AA Zaura ya ce ba zai mara wa Barau ba, Barau ya samu takara. Ta yaya Barau zai yi nasara? Idan Gawuna da yake gurin shi aka baiwa takara, Barau ya naɗe hannunsa.
Idan suka ce ba za su goya masa baya ba, ta yaya ma zai samu nasara?
To me ya kawo kuɗin kowa dai dole sai da hannun kowa? Yanzu fitina ce ta zama dole a yi ta, ko kuma zuwa ya kamata a haɗa kai.
To wai misali Kala Kawo yake so ya ce?
Abin da nake so in ce, wa'annan fitintunin ai ba za su haifar da ɗa mai ido ba. A 'yan takarkarin nan kowa na buƙatar kowa. Gawuna na buƙatar Murtala, Murtala na buƙatar AA Zaura, AA Zaura na buƙatar Gawuna. Gudunmawar kowa za ta yi wa kowa amfani fiye da tumu da muke magana a kafafen yaɗa labarai.
Ba sa buƙatar ta Barau.
To idan dai ko za ka yi haƙuri, har da Barau ɗin nake maka magana, idan ko za ka yi haƙuri da ni da kai da ke da ku da su da mu gaba ɗaya, ba yadda za mu yi, muna ji muna gani muka haƙura da waɗansu wadda maƙiyanmu ne a siyasance, irin su jam'iyyar NNPP da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo yake gwamna. Gawuna ya haƙura, Murtala ya haƙura, AA Zaura ya haƙura, Barau ya haƙura, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya haƙura. Duk waɗannan jagororin da suke cikin jam'iyyar APC suka haƙura suka bar gwamnatin Kano take mulki. Yanzu naka ne saboda ɓatan basira da toshewar ƙwaƙwalwa da gushewar tunani, naka ne ba za ka iya haƙuri da shi ba. Wannan ƙiƙi junan ina zai kai ka? Lokaci yayi da ba za mu yi faɗa akan kowane ɗan takara ba, ba kuma wani ja'iri da ya isa izo ya haddasa mana fitinar da za ta sake jawo mana rashin nasara a nan gaba. Idan dai abin da girma da arziki da lallami da lumana bai ba da shi ba, ta yaya fitina za ta ba da shi? Wannan iya shegen da wannan dakikancin ya kamata izo ƙarshe. In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. In kuma ba ku haƙura ba, kada Allah isa ku haƙuran, bari a baiwa naka takarar, in ya so kowa ya haƙura, ya fito ya kashe kuɗinsa kuma ya faɗi zaɓen, mu ga da yadda za a ci zaɓen.
Matashi Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Shi kuwa Abbas Shehu Dan Small lekowa ya yi da nasa tambihin akan matsayin da Malam Inuwa Waya ya ɗauka na fayyace cewa ba zai yi takarar gwamna ba a shekarar 2027.
Wannan bawan Allah ɗan kishin ƙasa ne, mai kishin al'umma ne, kuma mai kishin jihar Kano ne. Duba da yadda ya bayyana a karan kan kansa, babu wata takara da zai ta gamna a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, kuma muna cikin jam'iyyar APC har yanzu, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai ciyar da jihar Kano gaba, domin mu zo mu haɗu, mu gudu tare, mu tsira tare. Ina so in amfani da wannan damar in kwantarwa da magoya baya hankali akan wannan abu da suka ji, kar su tunanin ko an ja da baya ne ko siyasar ba za a yi ba. Ana cikin siyasa tsundum.
Amma wani za su yi mamaki cewar ta yaya zai ɗauki wannan mataki a daidai gabar da ake ta ganin cewar zaurawan waccan kujera suna ta ƙara bayyana a APC.
Abubuwan ne babu girma, babu daraja, kuma abubuwan ne wanda yawanci 'yan siyasar mu a yanzu a wannan karan za ka ga an ɗauki siyasar ba ta al'ummar ake ba.
Amma idan ta al'umma yake so ya yi, ba shine zai tsaya tsayin daka ya samu nasara domin ya bauta al'umma ba?
Ai mun ja da baya ne domin a ƙara gyara tsarin. Amma dolan dole, tunda mu mabiya kuma muna da buƙatar dole a sanagartarsa ya takarar nan, za mu ci gaba da tattaunawa da kuma bin hanyoyin da za mu gani wanda ya kamata ya amsa kira akan wani abu kuma. Amma dai gaskiya a yanzu a karan kansa, kamar yadda ya faɗa da hukuncin da babu takara da zai, kuma kamar yadda ya ce ƙofar mu a buɗe take na wannan gida nasa, ƙofar a buɗe take, za a ci gaba da tattaunawa abin da al'umma kuma ta yi, ai ba shi da kuma wani hukunci da zai.
Matashi Abbas Shehu Dan Small kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Gusawarsa ke da wuya kuma sai ga Aminu Gurgu Mai Filo ya leko da wani saukale ga gwamnatin Kwankwasiya, wadda a kullum yake ba ta fassarar cewa ta makafi ce da ba sa ji ba sa gani.
Ba ta daidai a harkar tafi da harkokin gwamnatinta sai rusa dukiya al'ummar jihar Kano da ke ta masa haddi. Amma saboda wa'annan mazawuyan kasuwan marasa kunya Wanda ba sa iya wannan taimakon gwamnatin suka nuna abu duniya ba daidai muke ba, suka zargi gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ba da kwangiloli ba bisa ka'ida ba, sai mata sai 'ya'ya, a'a goggo, a'a Balaraba koko Amina. Kai intelligence report ɗina ya shaida mun har gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ya gama, wallahi ba a san ɗansa ya iya sayan motar naira miliyan 70 ba. Yau wani hali kuke ciki dangane da wannan tandar da muka yi ta ƙorafi ba kwa bugawa? Yau mun gode wa Allah, kamar ni da na sa gwamnatin a gaba, wannan mazawuyan kasuwan marasa kunya suka nuna gwamnati cewar daidai take tafiya, kuma ba akan daidai take ba. Yau gayi ta buga tanda ran Juma'a za ta ba da wasu titina, amma ba nan gizo ke saka ba. Da kuka buga tanda, wannan dan kwangila ne ko wanda ya taimaki gwamnatin ya zo ya iya siya? A zargin ku ake buga tanda a ɗaki tun a ba ku nuna duniya yan kwangilan nan na cikin gida, ko wanda ya taimaki gwamnatin, ko Nura Faransa, ko Zannan Kwankwasiya, ko yan kwangilan nan UYK ko SDY ko H&M, hatta ɗan kallon nan Gerawa ya iya zuwa ya siya. Kai uwa uba Kabiru Sani Kwangila SKY mai taimakon addinin Musulunci, wanda kuka wulakantar da 'yan kwangila na cikin gida, kuke amfani da masu jajayen kunnuwa, kuke kashe malaba da wannan badakoli. Abba, ya kamata ka buɗe gwamnati a buɗe kamar yadda Dr. Malam Ibrahim Shekarau.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a gidan Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Yanzu sai wasikar Man Imalu da ya buɗe da sallama ga ma'abota wannan shiri. Cikin sakin layi na biyu ya yi ajiyar zuciya, sannan ya numfasa ya ce taken wasiƙa ta a yau shine ranar wanka ba a ɓoyen cibi, domin lokaci ya yi na gaya wa kai gaskiya ko da za ta zama mai ɗaci. Man Imalu ya ce tun a shekarun baya dai masana da masu tsinkaye a ciki da wajen wannan alƙarya sun yi hasashen cewa babbar tarakarmu tana fuskantar babban ƙalubale a game da makomar yaranmu masu tasowa, da kuma ma fargabar yiwuwar ɗorewarta a matsayin dunkulalliyar ƙasa ko akasin haka, wanda da yawa daga cikin irin wannan hasashe ya fara tabbata gaskiya a rayuwarmu ta yau. Man Imalu ya ce wasu masana ma a rundunar sojin babbar tarakar duniya tun shekara ta 2011 sun yi hasashen cewa babbar taraka yaya babba a wannan nahiya za ta durƙushe cikin wani rahoton bincike da suka yi mai taken rusasshiyar ƙasa a 2030. Wanda daga cikin masanan da suka yi wannan nazari akwai masu sunan Kanal Christopher J. Kennan da Robert S. McCallum, duk da kasancewarsu cikin waɗanda muke zargi da hannu dumu-dumu a wannan yanayi da muka tsinci kanmu a dalilin san mallakar ƙarfin ikon siyasa da tattalin arzikin duniya, amma sun hararo mana wannan matsala tun ma gabanin ta zame mana ƙarfin kafa. Man Imalu ya ce dalilan da suka dogara da su wajen fayyace wannan hasashe suna tattare da mu a rayuwarmu ta yau da kullum tsakanin shugabanni da mabiya a wannan nahiya. Cikin su rahoton ya yi hasashen cewa za a zo wani lokaci wadda garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa zai zama ruwan dare, yayin da ƙungiyoyin ta'addanci za su ci gaba da tsoratar da jama'a tare da dagula zaman lafiya. A halin yanzu matsalar ta ta'azzara musamman a arewacin wannan alƙarya, inda hukumomin tsaro suka kasa daƙile hare-hare ko tabbatar da tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'a. Man Imalu ya ce rahoton Hallau ya yi hasashen cewa za a shiga wani zamani na tsananin yunwa da talauci sakamakon hauhawar farashin kayan abinci, cin hanci da rashawa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Kuma yawaitar jama'a cikin sauri zai ƙara ta'azzara matsalar bayan iyaye sun kasa kula da 'ya'yansu, gwamnatoci kuma za su gagara biyan muhimman bukatun jama'a. A cewar Imalu, babbar matsala ta uku da aka hasaso cikin wancan rahoto ita ce za a samu raguwar ayyukan yi, wanda hakan zai jefa matasa da dama cikin zaman kashe wando da takaici. Wannan kuma shine zai haifar da karuwar manyan laifuka da ƙanana, ciki har da fashi, kashe-kashe, tarzoma da kuma yawaitar munanan ɗabi'u a cikin al'umma. Man Imalu ya ce wannan hasashe bai tsaya ba sai da ya yi gargaɗin cewa za a riƙa amfani da addini da ƙabilanci wajen cimma muradin siyasa da haifar da tashin hankali. Irin waɗannan rikice-rikice kuma su ne za su iya rikidewa zuwa fitanar cikin gida, wanda hakan zai gurgunta ikon gwamnati wajen tabbatar da doka da oda. A yanzu ni Imalu ina tambaya, cikin mafi yawan waɗannan hasashe menene bai zama zahiri ba?
Shin tabbatuwar hakan cikin izina ta zahiriya ƙara mana zaman lafiya yayi ko taɓarɓarewar lamura? Lallai lamarin akwai takaici da damuwa ganin cewa ci gaban ƙasa ba shi da wani muhimmanci ga wasu daga cikin shugabanni, kuma matsalolin da muke fuskanta a yau suna kamanceceniya da abin da aka hango mana tun shekaru 14 da suka gabata. Masana sun ce wasu sabbin matsalolin ma na gab da afkuwa idan har ba a ɗauki matakan gaggawa da suka dace ba. Da yake Bahaushe na cewa da ɗan gari akan ci gari, ni Imalu na gano cewa akwai hannun wasu manyan mu a cikin gida dangane da rura wutar wannan al'amari. Wasu tsofaffin jagorori na matsakaiciyar turakar da ke yamma da alƙaryar mu, wadda harufa huɗu na ƙarshen sunan turakar ke kamanceceniya da sunan wani ƙwaro da ake soyawa a ci kuma mafi soyuwa a wajen mata. A mahangar malamai ma an rawaito cewa masu son silimin suna iya cin wannan ƙwaro. Hallau ɗaya daga cikin jagororin turakar yana cikin kurayen da aka bawa ajiyar nama a wannan zamani, ba tare da la'akari da cewar yana cikin waɗanda suka dogara da ƙaruwar wannan rikici domin samun ɗagawar tudun aljihunsu ba. A taƙaice kana iya cewa sun shiga sahun masu rayuwa da jinin talaka. Bugu da ƙari suna cikin jadawalin masu yaɗa wannan fasadi da aka so fallasawa a zamanin mulkin mai gaskiya, amma da yake lamarin ya zama gagar koyo shiru kake ji. Mahankalta kuma suka ce daɗinta dai gidan ba ɗaya ba ne. Man Imalu ya ce yanzu dai ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya tsoron Allah. Idan har zuwa wannan lokaci kama daga kan shugabanni zuwa mabiya ba mu gane cewa annabi ya fi ba, to tabbas ta makaddarar ta zame mana waƙe a farilla. Ni Imalu ina roƙonmu da mu gyara halayenmu, mu rungumi juna kuma mu dage da addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki da ya rusa mana duk wani sharri da mummunan takidi da magauta ke mana, kuma ya azarta mu da shugabanni na gari masu gaskiya da kishin al'umma. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.